Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna. Littafi na 66. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna. A littafin da gabata, idan ba ku manta ba, mun dakata ne daidai inda to iyaye na mata, na bar ku lafiya. Kuma yanzu nan maza maza ku miƙe ku wuce gida. Kamar wani ubansu yana magana kuwa suka miƙe, dama can sun tsani zaman wajen. Duk suka fice a wajen, kowacce ta shiga motar ta suka kama hanyar barin City Star. Sai da ya tabbatar da sun tafi kafin nan ya kalli gefe da gefe ya ga babu kowa, ba mai kallonsa, sannan ya ɓace ɓat a wajen. Domin ya ƙaro fawa ba kaɗan ba. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata ko? Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A nan family house ɗin kuwa, tana tsaye a gaban miro ta tsantsara kwalliya cikin shiga na lace, ɗinkin doguwar riga fitted gown. Ya ɗan kama ta sosai, kanta kuma ta ɗaura gele a maimakon ma ɗan kwali. Kayan ta yi sun yi mata kyau sosai, tana tsaye tana goga soson powder akan fuskarta. Kana ganin ta kasan tana cikin kwanciyar hankali. Ba abin da ke damunta, tana gyara kwalliyarta tana ɗan rera waƙar Ado Gwanja. Za a kai ƙarar maƙiyina wai ba ni ba ni idan za ki je ɗakinsa ki kwana, ba ni ba ni ba ni ƙarya don raɗa suna, ba ni ba ni babu ni shan koko da rana, ba ni ba ni. Tana yin waƙar da bakinta tana ɗan taka rawa kaɗan haɗe da dariya, don ita kaɗai ma ta san ma'anar waƙar da take, musamman ma in ta tuna yadda take tsokanar su farsa da shi, sai ta kuma saka wani dariyar. Haka dai ta gama waƙar ta ƙara ɗauko wani ta fara rerawa kamar ita ce wacce ta rera waƙar gaba ɗaya. Ni ban san menene so ba, waƙar da take rerawa, ban san me ake samu ba, ban san me kuma ciwo ko daɗi ba, ban gane ba, ban gane ma'anarta ba, amma da na same ka na gane eh komai naka na daban ne. Kai ka koya min soyayya tun ban san shi ba. Ni naka ne da yaƙinin tabbas kamar ka ban samu ba, lallai a so na ga kai fa gwani ne, abun amin uzuri ne, shigar ka ma na daban ne, gani nan abun alfahari. Abin fahari na, na zamto maka mata. Yadda take rera waƙar kaɗai in mutum ya ji ya san har a cikin ƙarƙashin zuciyarta take faɗar duk wani baiti na waƙar yana shiga cikin ranta. In tana wannan waƙar wani irin shauƙin soyayya take shiga, jin kanta take yi kamar ma wata Laila ko Juliet. Haka take jin kanta. Shi kuwa CG Sudais ya kusan mintuna 10 yana tsaye daga bakin ƙofa yana kallon ta. Tun lokacin da ta fara rera waƙar Ado Gwanja yake tsaye ya harɗe hannayensa a ƙirji ya zuba mata idanuwa. Yana ganin yadda take moving body structure ɗinta a hankali, tana yi tana kwalliyarta hankalinta kwance. Ga dukkan alama ma bata ma san ma da shigowarsa ba, hakan yasa kawai dai ya dakata daga bakin ƙofa kawai yana kallon ta. Yana murmushi a fili kasan maƙoshi. Yana murmushi a fili ƙasan maƙoshi kuma yana furta, Umaisha, akwai ki da yarinta. Komai in kika yi kyau yake miki. Ya ƙare magana yana mai takawa izuwa inda take tsaye. Ya tsaya a bayanta sosai har jikinta yana shafar nasa. Da sauri ta kalli madubi, ganin shine yasa ta dakatar da waƙar da take yi. Ta sauya fuska tana ɗaukar ɗan kunne ta soma ƙoƙarin sakawa. Ganin bata kula shi ba ne yasa ya karɓe ɗan kunnen nan daga hannuwanta, ya saka hannuwa ya shafa kunnen nata. Yana kallon fuskarta ta cikin madubi, sai dai sam ta ƙi yadda su haɗa idanuwa ita da shi. Matso da fuskarsa ya yi daidai kunnenta kamar zai yi mata magana, ya hura mata iskar bakinsa a ciki. Ba ta yi tsammanin zai hura mata iska ba yasa ta ɗan firgita kaɗan jin shock a kunnenta da ya isa har brain ɗinta. Kwantar da kansa ya akan gado, dogon wuyanta ya kwantar da kansa, wato shine gadonsa a lokacin. Yana goga mata sajensa a wuyanta kafin nan ya saka hannuwa ya riƙe waist ɗinta, ya sake manna ta a jikinsa yana ci gaba da kallon reaction ɗinta. Ta madubi sai dai sam ta ƙi yadda ma ta kalli cikin idanuwansa saboda ta san yanzu zai rikita ta. Yasa ta yi sanyi, hakan yasa ta ƙi ba da damar da zai sa ta kalli cikin idanuwansa. Shi kuma duk abin da yake yi yana yi ne don ya sa ta a magana, amma sam ma ta ƙi kula shi. Cikin wata narkakkiyar murya ya furta, ‘Yan mata, laifi ne ake guduna kamar ma ba mijinki ba? Girgiza masa kai ta yi alamar a'a ba tare da ta ce mishi komai ba. Ganin haka ne yasa ya kuma cewa, ni ba za ki min waƙa da rawar ba ne in gani? Tana tura baki gaba ta ce, ni ban iya ba. Ba ke ce yanzu kika gama cewa bai san menene soyayya ba sai da na koya miki ba, kuma kin ce lallai a so ni fa na daban ne. Shin yanzu za ki ce baki iya ba, ko ni ne dai ba za ki wa ba?
Yana magana yana goga mata sajensa a wuya. Yana magana kamar wanda yake jin bacci. Sam ya ma manta a ɗakin da suke. Ni fa ba da kai nake yi ba. Kawai dai waƙa ce a haka. Amma ni ba da kai nake ba. Tunda ba da ni kike ba. Baki taɓa min soyayya ba kenan ko? Ko baka taɓa nuna cewa kana so na sai. Bai batta ma ta gama magana da take yi bai saka hannuwa ya juyo da ita suna kallon juna, still dai yana riƙe da waist ɗinta. Ya manna ta sosai a jikinsa yana kallon fuskarta da alamar tambaya a tare da shi. Umaisha, laifina ne? Ke kika furta min wa'annan kalaman? Sai wani share ni kike yi kamar ma ba mijinki ba. Ko so kike ma ki ta wahalar da ni ne eh? Ya faɗa yana shafa fuskarta da hannuwansa da ke riƙe da ɗan kunnenta da bai sa mata ba. Nare nare ta yi da idanuwa tana shirin fashe masa da kuka. To ni kawai dai ka bar ni ya Sudais. Ban san me ka ɗauke ni ba. Babu sona a cikin zuciyarka. Sai kawai abin da na gane jikina kawai kake so. Kuma ai baka taɓa cewa kana sona ba ko da sau ɗaya. Ko yaushe sai dai ka ɗauke ni mu fita ka biya buƙatarka, amma babu maganar kana sona. Ni na gaji kawai, na gaji. Da tsananin mamaki kawai ya tsaya yana kallon ta, sai yanzu ya sake yadda Umaisha yarinya ce shut up. Ya yi tunanin zuwa yanzu ta fahimci yana son ta, ashe ita gani take kawai dai sha'awar ta yake yi. Shi yasa ya ce auren yara daurawa, auren yaran daurawa kai damuwa ne, auren yara ɗaurawa kai damuwa ne. Har na ce daurawa, to haka ma na ga an rubuta ai. To auren yara ɗaurawa kai damuwa ne, saboda abin da babban mace za ta fahimta, to ita ƙaramar yarinya ba za ta taɓa gane haka da wuri ba. Ni na ce miki ba na son ki? To ai ban taɓa ganin alama ba ne. Kenan shi soyayya dole sai an furta mutum yake nufin ana son sa? Dan kana son mutum ba dole ba ne sai ka faɗa masa kana son shi ba. Yadda kake nuna masa soyayya a aikace ya kamata a ce shi da kanshi ya fahimci kana son shi. Sai kuma yayi shiru da maganar da yake yana kallon yadda siraran hawaye da suke gangarowa a cikin idanuwanta suke fitowa waje. Matso da fuskar sa yayi dab da nata kamar zai kissing ɗinta, hakan yasa ta yi saurin runtse idanuwanta ta rufe. Shi kuma harshen sa ya sanya ya fito da shi daga ɗan ƙaramin bakinta. Daga ɗan ƙaramin bakin sa ya fara goge mata hawayen da harshen sa. Sai da ya share mata hawayen tas kafin nan ya tallafo fuskar ta kana ya bata umarni da ta buɗe idanuwanta. Buɗe su ta yi a hankali tana kallon fuskarsa da duk ba ta iya kallon idanuwansa. Murmushi ya sakar mata kafin nan ya soma ce mata, kin san tun yaushe na fara son ki? Girgiza kai ta yi. Na fara son ki tun ranar da na je ɗauko ku a makaranta. Na samu kun yi faɗa da wata 'yar ajin ku, ke da Ramisa. Bayan mun dawo na haɗa ku na dake ku, na kuma saka ku kneel down. Na shiga faɗina ina dawowa na same ku, kuna ta hira ke da Ramisa kamar ma ba ku ne na gama duka ba. Yadda kike magana, dariya, kuka, surutu, komai ɗinki yana burge ni. Hakan ne yasa na fara son ki. Amma abu biyu ne wanda bana son a tattare da ke. Shine barna da kuma rashin saka ɗan kwali. Sai kuma lokacin da na fahimci ke ma kin fara sona, daga nan ne kuma son da nake miki ya ƙara yin ƙarfi, ya ninninku. Duk da bana da niyyar yin auren yarinya ƙarama, bana da niyyar na auri ƙaramar yarinya. Na bari kan cewa zan aure ki a lokacin da kika gama mallakar hankalinki kin girma. Sai kuma aka fara mana maganar aure, hakan yasa na bawa Ammi zaɓi akan ta nemo min mata, amma wacce ba ƙaramar yarinya ba. Daga baya in ya so sai in aure ki a matsayin matata ta biyu. Amma da bana son ki ba zan taɓa haɗa makwanci da ke ba, ba zan taɓa son kasantuwa da ke ba, ba zan taɓa sha'awar jikinki ba. Idan kana son mutum komai ɗinsa dole zai burge ka ya kuma baka sha'awa. To ina son ki, ki sani kuma ki saka wa ƙwaƙwalwarki control. General Sudais, ina son ki. Wani ajiyan zuciya ta sauke mai ƙarfi, sai yanzu ta samu natsuwa da kwanciyar hankali. Wani sanyi ne ta ji yana ratsa ta tsabar farin ciki yau in za ta tsoma ruwa ta rasa ma yadda za ta inda za ta tsoma ranta. Ya Sudais ɗinta ya ce yana son ta, ji ta yi kamar ma za ta zuba ruwa a ƙasa kawai ta sha tsabar farin cikin da take ciki. Rungumosa ta yi tana dariya mai ɗauke da tsantsan jin daɗi da farin ciki. Dariya kawai yayi yana shafa bayanta, yayi missing irin wannan movement ɗin. Rabon da ya ji ta a jikinsa yau ya ɗau lokaci, hakan ya sa yau yake jin ma wani annashuwa a ransa. Dan raba ta yayi kaɗan a jikin sai saka hannuwa ya riƙe haɓarta yana kallon cikin idanuwanta. A hankali ya furta, "Kiss me." Ɗage kafaɗarta ta ta iso ta tada tsayi, duk da haka ma bata kamo shi ba.
Ta rufe idanuwa kafin ta manna masa light kiss a lips ɗinsa, shi ma ya manna mata a lokacin. Bude ɗakin Ammi ta yi ba tare da ta san suna ciki ba, ta shigo kanta tsaye, ta zo kiran Umaisha. Tana ganin su a haka ta fice da sauri har tana harɗe hanya, har kamar ma za ta faɗi tsabar sauri. A ranta tana da na sanin shigowa part ɗinsu a wannan lokaci, duk da ko kaɗan bata kawo za ta same su a tare ba, ko kuma ma irin wannan yanayi, ko da ko ta same su a tare ba. Su kuwa tun lokacin da ta buɗe ƙofar suka ganta, saboda suna facing ɗin bakin ƙofa ɗin, hakan yasa tana buɗewa suka haɗa idanuwa da ita. Dukkanin su kunya ne ya rufe su, musamman ma Umaisha da ta ji kamar ma ta nutse a ƙasa. Kunyar da wani ido za ta kalli Ammi, da wani ido za ta iya sake sa idonta a na Ammi. Soyayya ya mata daɗi, ta manta inda suke. Part ɗinsu na gida ne, kowa na iya shigowa, amma duk bata kawo haka ba. Gashi yanzu mahaifiyarta ta ganta irin wannan hali, duk suna rungume da juna, suna faman aikin kissing ɗin kansu. Bata ji daɗin haka ba wallahi da mamansu ta kama su haka. Shi kuma sosa sajen san kansa kawai yayi, ya ja ya ji kunya amma ba can sosai ba. Amma ganin yadda Umaisha lokaci ɗaya duk ta bi ta tsure ne kamar ma wacce ta yi wani gagarumin laifi ne, abun ya bashi dariya. Ganin yana yi mata dariya yasa ta fashe da kuka. Takaici biyu ne ya haɗe mata, ga na ganin da Ammi ta musu, ga kuma na dariyar da ya tsaya yana yi mata. Ya za a kama ta tana aikata irin wannan abun, kuma ya zo yana sata a gaba yana yi mata dariya. Dakatawa da dariyar yayi yana tambayar ta, to me yasa ta kuka? Ni ina nan hankali na a tashi, amma kai sai dariya kake hankalinka a kwance, ta faɗa da muryar kuka. Yar murmushi yayi yace, Umaisha, me na tayar da hankalinki har haka? Ba fa wani mugun abun kika yi ba, kina tare da mijinki. So ni ban ga abun damun kai a nan ba. Ƙerere ta tsaya tana kallon sa, wato in Ramisa tana ce musu ai maza ba sa da kunya, ba ta wani yarda saboda gani take ba haka abun yake ba, amma yau ta gani kuma ta yarda namiji bai da kunya sam. Yo in ba ma bai da kunya ba, mamarta ta gansu a haka sannan ba kunya ba tsoron Allah ya tsaya yana cewa wai shi bai ga wani abun tada hankali ba. Ya Sulais, kana nufin kai baka damu ba kenan? Ni dai kan na shiga uku, shikenan yanzu Ammi za ta dinga min kallon yar iska. Wayyo Abbi. Ta yi magana tana ɗaura hannuwanta a kai cikin damuwa. Duk yadda ya kai da son ganin ya danne dariyar da yake cinsa, amma ya gagara, sai da ya ƙara fashewa da wata dariyar maganar da ta faɗa wa wai Ammi za ta mata kallon yar iska. Yana wannan dariyar ya ce, yanzu shikenan Umaisha, Ammin ki kallon yar iska za ta fara yi miki kenan? Yana faɗan haka yana mata dariya. Kin ga ta kanki har kin ban tausayi, yanzu to ya zaki yi? Yana zolayar ta. Dariyar da yake mata ba ƙaramin fusata ta yi ba. Duk shi ya ja hakan, amma maimakon ma ya tsaya ya bata mafita, ya tsaya na ta dariya da tsokanarta. Tsaban bakin ciki ai bata san time ɗin da ta kuma fashewa da wani sabon kuka tana bubbuga kafanta, sai da ya sha dariyarsa son ransa sannan ba wai dan ma ya gaji ba ne, kawai ya gimtse ne saboda ganin kukan da take yi yana so ya wuce gona ta iri. Jan hannuwanta ya zaunar da ita kan kujera madubi, kana ya durƙusa a gabanta yana mai riƙe da hannuwanta. Nan ya fara faɗa mata kalamai masu daɗi saboda ta daina kuka. Sai da ya samu ya shawo kanta tukunna, ya saka mata ɗan kunninta, ya bar ɗakin ya bar ta sake ɗan caccanja abin da za ta canza, wanda daidai ba za a rasa ba. Ke ‘yar daji, ke ‘yar daɗi miji, zo nan, zo ki faɗa min uwar uban da zaki je yi sashin Sahil da wannan rana tsage-tsage. Yo in ba jarabar ku ce ta motsa ba, ai kwa yi haƙuri dare yayi ido ya fara ma ɗaukewa, amma in ku yaran nan tsiyar tsinan takar fitsarar ku tafi ƙarfin tunanin mutane wallahi. Kullum ina kallon shiga da ficen ku, kowace shegiya a cikin ku, wai ku masu son mazajen ku ba za ku iya barin su ba su kwana su kaɗai ba ko? Kafin a ɗaura auren ba su kaɗai suke kwana ba, to ki kama kanki don ubanki Ismail. Ke ma je ki kwaso ciki irin wannan na wancan fitsararriyar yar Abu Sufyan ɗin, wallahi Farsa ina raba ku tam. Duk wannan zancen da Hajjati take, Farsa na tsaye na kallon ta, wato Hajjati ce take sa musu ido har ma ta iya ganewa cewa ba sa kwana a ɗakunan su. Oh, wannan tsohuwa Allah da ya bar musu ita. Kallon cikin falon da sama ta yi ko za ta ga mai saukowa, amma bata kalli kowa ba. Hakan yasa ta saki murmushi ta samu guri a kusa da Hajjati ta zauna, dan yau ta yi niyyar latsa ta. Haba, haba, haba mai kakus. Haba my sweet Hajjati, haba my beautiful kakus. A bar ƙaunata. Yanzu wannan magana take in su Hajiya babba suka ji, aikin jaza mana. Auren nan fa ke kika damu a ɗaura shi. Yanzu kuma an ɗaura muna aikin samun lada kuma kice kar mu yi. To in suka je suka ga wasu a waje fa? Ni gaskiya kakus kar ki kuma min irin haka. Kuma ba wani abu nake zuwa yi ba. Yanzu ma da kika gani zan je ɗin nan gunya Sahil. Ruwan wanka zan tara masa, saboda ya ce min jikinsa baya da ƙarfi, ni kuma ma bana son ya sha wahala. Yanzu ki zauna a nan ki jira ni kamar mintuna kaɗan zan fito sai mu ci gaba da magana, kin ji? Tafa hannuwa kawai Hajjati take tana kallon Farsa, da ita kuma sai kunshe dariyar da take yi ta yi. Wato Hajjati dai ta sha mamakin ta saboda san ma bata yi tsammanin haka ba, dan kaf cikin gidansu su biyu ne take musu kallon babu ruwansu, wato Farsa da kuma Ikilas. Amma in ana neman fitsararrun cikinsu, wato ko me da aka ce za su faɗa to ba za su musa ba. Su ne number one Ramisa, duk cikinsu Ramisa ta fi su buɗewar ido saboda karance-karancenta. To ita ce nan malamar su, in suka zauna ta dinga faɗa musu abubuwan da ba sani ba, ga kuma mugunta da dariyar mugunta ga surutu. Na biyun kuma sai Umaisha, duk cikinsu kuma babu wacce ma ta kai ta magana da tsokana, ga barna kamar wata 'yar bera, ita abun ma ya yi mata yawa. Sai kuma Farsa ɗin da duk ita ma ba baya ba wajen magana, amma babu laifi akwai magana ita ma in ta zaro wani zancen ba za ka taɓa yin tunanin ita ce ma ta yi wannan magana ba. Sai kuma Hajiya Zoya, uwar 'yan son girma da iya yi, ga bakar magana, dan in ma baka san halinta ba kun dinga samun matsala da ita kenan, don ko kaɗan bata da saurin sabo, shi yasa suka ta samun damuwa da su Sabriya da farko. Ikilas kuma san ma bata da fitina irin nasu, bare ma dai in an yi abun dariya da dai sauransu. Yanzu ke da nake miki kallon sallah sallah, ashe ke ma haka kike? Kai, duniya ta zo ƙarshe. Wa'annan 'ya'yan ƙarshen zamanin Allah dai yaye muku jaraba. A lallai Farsa, lallai Farsa, kin ban mamaki. Ina yabon ki sallah, ashe alwala ma ba kya yi, ashe gwara na su Umaisha da na Ramisa ya fito fili, ke naki a sumummuke kuke yi? Kai, ni na ga ta kaina. Tashi ki ban guri, munafukar. Ga ta nan dai sai sumummuke sumummuke take, ja'ira ja'ira kawai. Dama ta san ƙarshe dai rabuwar tsiya-tsiya za su yi ita da Hajjati, shi yasa ma ta taɓo ta tana dariya har da ma riƙe ciki. Ta bar falon ta nufi faɗin Sahil. Shimfiɗe ta bar falon ta nufi faɗin Sahil ɗin. Shimfiɗe a kwance ta same shi kamar wani mara lafiya, hawa gadon ta yi ta hau cikinsa ta zauna ta saka hannuwa ta riƙe kunnuwansa guda biyu, yana kallon ta bai ce mata komai ba sai ma murmushi kawai da yake mata. Ya Sahil, ka zaɓa buzu-buzu ko gala-gala, buzu-buzu ko gala-gala. Cikin rashin fahimta ya ce, me kuma buzu-buzu ko gala-gala? Masoyiya, wani wasa ne, ka zaɓa guda ɗaya daga cikin guda biyun nan sai in yi maka shi. A'a, faɗa min dai meye buzu-buzu ko gala-gala. Dan dai shi dai ko a mafarki bai taɓa jin wannan kalmomin ba, sai ka ce wani ma yaren aljanu. Ni ma fa ban sani ba wallahi, kawai dai wasa ne, tun muna yara muke wasan nan a makaranta, shine yanzu nake so in koya maka, in kuma baka so sai ka faɗa min in je in yi waya sagar. Dariya kawai yayi ya girgiza kai a ransa ya ce, yarinta mai daɗi, auren yara daɗi, kuma rigima da wahala. Oh ni Sahil, ina na ga ta kaina. Ka yi shiru baka zaɓa ba, baka zaɓa ba kuma wanne kake buƙata daga ciki in yi ma? Da sauri ya ce buzu buzu. Tana riƙe da kansa ta fara jijjiga shi, tana jujjuya masa kai kamar ma wani ƙwallo, tana faɗin buzu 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 buzu. Haka ta dinga faɗa har sai da ta gaji da kanta. Sahil da ke kwance kuwa jiri ne kawai yake gani, dan ma ba dan yana kwance akan gado ba, wannan jagwalgwalan da aka yi masa wallahi da ya faɗi, ko tsayawa ma ba zai iya yi ba, tsaf babu abin da zai hana shi faɗuwa ƙasa. Yanzu ma ji yake kamar ma ana mirgina shi ne zuwa ƙasa, tsabar jiri da yake ji. Ta bi ta jijjiga masa kai wai wani buzu buzu. Ko da ta sake shi ƙasa ƙasa yayi, sai ma riƙe kansa kawai da yayi shi. Ya Sahil, ka ji daɗin wasan ko? Masoyiya, jiri nake gani zan faɗo. Riƙe ni, riƙe ni masoyiya, kar na faɗi, riƙe ni zan faɗi, riƙe ni. A'a, ba za ka faɗi ba, yau shine karonka na farko, shi yasa ka fara wannan wasan, shi yasa kake ganin jiri ka ci, amma next time in muka sake ba za ka ji wannan jirin ba, ka ji? Duk da bibbiyu yake kallon ta amma bai hana shi galla mata rara ba, jin wai za su sake wata rana. To ai shi yanda ta azabtar da shi yau, ai shi da wannan wasan har abada ko a mafarki ba zai kuma ba da dama ya ce da su wannan wasan ai na aljanu ne, kuma gashi kuwa ya nuna masa na aljanu din ne. In ba haka ba ta ya za a ce wani buzu buzu ko baza baza? Shi wallahi ba zai ƙara yi ba. Da ƙyar ya iya cewa tashi, tashi a kaina, kar ki ƙarasa ni. Ni Allah baran tashi ba. To. Ta faɗa tana kwanciya gaba ɗaya a jikinsa, ta yi lub a jikinsa. Anti Amarya yana kicin tana haɗa wa Jalila kunu da kuma yi mata faten tsaki.
Ya ji ganyen yakuwa, don ita lokacin da take da cikin Sabriya abin da take yawan ci kenan, har ya zama shine ma abincinta, saboda tsamin yakuwa yana gyara baki, ga kuma fatin da yake ruwa-ruwa, sai kunun da yake na tsamiya shi ma. Tana yi tana murmushi a ranta tana faɗin wata rana haka za ta yi wa Sabriya. Duka duka dai a nan wurin zan dakata. Kasancewar lokaci yayi, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 66 ya zo ƙarshe. In mun haɗu da ku a littafi na gaba, wato littafi na 67, za ku ji ci gaban wannan labari mai suna Ashe za mu ga juna, ashe za mu gana. Ta